إلا الله تصدقت، لا إله إلا الله صدقت.
Sannan na kuma fasali na uku wanda ya ƙunshi bayanin wato ɓangaren 'yan uwanmu Tijjanawa da suke ganin wannan zantuttuka da nake ta yi shi'anci ne. Na ce to wannan shi'ancin yana nan a cikin littafin Shehu Tijjani. Domin kashe al'imamu Hassan wal Husaini, ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Bira ya hana ta yi ƙarƙashin wannan baituka, baitar bira ya hana ta yi ɗibu ma minka lazi auda atu mazzahara'u. To jama'a, za a ga fasali ya shiga fasali. Fasalin sama shine matsayin makasan limamai biyu gun Shehu Tijjani. Me matsayin wanda suka kashe al'imamu Hassan da guba ta kakkatsa mai hanji? Ijtihadi ne, a yi ladabi a shiru, a kame dan kar Allah ya fushi. Me matsayin wanda suka kashe al'imamu Hussein a gun Shehu Tijjani? A yin magana su za ta ja yin magana kan babansa da haka ne al'an yazidan gaira ba da mautin siwal mikisari fil igra'i ghali. Haka magana take yadda ya zo cikin Badawul Amali. Lil asafi shadid da muka haddace tun da jan sawu muna rera ta. Haka ne. To sai babi ya shiga cikin babi, matsayin kashe makasan Hassan da Hussein, matsayin na Fatimatu Zahra. Karatun ne ya kunta haka, ban san in mai takadimi da ta'khiri, na bi karatun irin yadda shi Shehu Ahmad Tijjani ya zubo shi. Kafin in ba da waccan amsar sai kuma na kuma zubo fasali mai taken ayyuhuma afdalu inda Sheikh Tijjani, az-Zahra'u aw as-Siddiqu. Wannan na ga in bata manyan baƙaƙe saboda jan kunne ga waɗanda suke shiga da ka. Yau ina faɗa da munafiƙan da suke cewa ai duk wanda ya ce ana gadon annaba ma ya yi ridda, ma'ana na Faɗima ta yi ridda. Saboda mai wata wai Musa hadisin annabi ne, wai annabi shi ce ba a gado, kace anai da haka ka karanta annabi, karanta annabi kafirci ne, kafirci ridda ne. To sai na aje babi kafin mu zo ga me babbar hujjar da ta sa wannan hadisi har ake riddanta mutane da shi. Na kawo muku yadda aka yi da Ibn Khirash ko shine waye ya rawaci hadisin nan, As-Siddiqul Akbar shi ya rawace shi. Sai na ce to kafin mu zo tattauna riwayar, ita wadda ta mutu hadisin ita kuma wace ce? Munafiƙai da za ku kalli waye ruwaita ba za ku kalli waye Musa ba kuma. To sai Shehu Tijjani yake mana bayanin me matsayin in ta shakhsiya za a bi tsakanin Zahra'u da Siddiqu, waye gaba? Ga amsar daga Shehu Tijjani, ku ji da kyau. Ƙarƙashin sharhin baiti na 331 na Hamziya, ɗibuhu ma minka, sai yake cewa ya'ani hadhihi ar-ra'iha al-idriyya allati tushammu minhuma inna ma hiya bizati la bishughuli, yushiru biha ila qawli kuntu ala nuraini. Ku duba nifaqa a gun ɗab'in sai suka canja lafazin da Shehu Tijjani, abin da hadisi yake kuntu wa Ali nuraini, haka hadisi yake. Ma masu ɗabi'i sai suka mai da shi kuntu ala nuraini. Ku ba asalin hadisin za ku ga shi yadda hadisin yake inda Shehu Tijjani ciro. Ba a san wato a gane mai Shehu Tijjani yake son faɗa. Da ya ce kuntu wa aliyun nuraini, sai masu ɗabi'i suka mai da shi kuntu ala nuraini. Jiya da yau haka abin yake. Bayna dai Allah ta'ala sun ma'auda ana fi sulbi Adam. Annabi ya ce da ni da Ali haske ne guda biyu, Allah ya haɗa mu a tsatsan Adamu gu ɗaya. Sai suka cire Ali ɗin, sai Ni da Ali haske ne biyu, sai suka ce ni haske, ni na kasance kan haske biyu, haka kalmar ta koma. Maimakon ni da Ali haske ne guda biyu, sai hadisi ya koma ni na kasance akan haske. In kun koma za ku ga shi, eh, haka suka mai da shi. Falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, fa kharajtu fi Abdullahi wa kharaja fi Abi Talib. To nan din ma ku koma asalin hadisin, sai an kuma cire alin dan kaka da ci kuskuren dabi ne sai na sani. Wa kharaja fi Abi Talib, ku koma asalin hadisin ku, wa kharaja Aliyun fi Abi Talib, haka hadisin yake. Ni sai na fito Abdullahi, Ali sai fito Abu Talib, sai anan muka rabu. Tun daga Adamu muke liƙe, ba mu rabu ba sai da ni na fito a Abdullahi, shi ya fito a Abu Talib. Sai suka kuma cire Ali ɗin, sai aka mai da shi fakharatu fi Abdullahi wa kharaja fi Abi Talib, sai aka kuma cire Ali. Na'am, man yushabi abahu, rana ita yau na ta nuna muku wane ya taɓa can, wane ya zara can, wane ya murɗa can, wane ya canza can, wane ya ƙara can. Shuru, sai dai ai wata kuwar a ilmance ne, a'a, ta haddusan bin imati man halakani wa razaqani, inda wanda zai kwankwasa a ilmance, bismillah. Sun matta ma'anuruna fil Hasan wal Husain, yace sai muka kuma rabuwa biyu, hasken nan biyu sai aka hada shi cikin Hasan da Husaini. Wannan biyu ɗin nan da suka fito ishara ce ga hasken mu biyu, ishara ce ga hasken Muhammadu da Ali. Yanda muka haɗu a barzau har zuwa fitowar mu cikin iyaye biyu, kuma muka kuma haɗewa muka fito cikin 'ya'ya biyu, Hassan da Husaini. Sai Shehu Tijjani, to nan hadisi ya ƙare, sai Shehu Tijjani ɗora fahuma Alhassan da Husaini din da ƙarƙashin raihanataini ɗibuhuma min kai ke sharhi. Lakce raihanataini nan Alhassan da Husaini nurani, haske ne guda biyu, min nuri rabbil alamin, daga hasken Ubangiji, Ubangijin talikai. Fali zakta saba, wannan sharhin Shehu Tijjani ne shi, li zakta saba min huɗi zati, don haka ƙanshinsu na ma'aiki na ɗabi'a ne ba na turare ba ne, a jininsu yake, irin jinin da yake jikin annabi ne jikinsu. Bi ma'ana shi Ahmad Tijjani ce abin nufi annahu ma juz'ani min zatihi laysa ka gairihi ma min Bani Hashim. Alhassan da Husaini tsokar jikin annabi ce aka gutsuro ta, daban suke da duk 'ya'yan Hashim, duk a Banu Hashim babu daidai da su. Wala min Quraish ce kakkaf a Quraishu Allah bai yi irinsu ba, duk Quraishu babu kamar Alhassan da Husaini, in ji Shehu Tijjani. Can kakkace to ai wataƙila gamewa ce mai ma'anar ƙayyadewa, sai ce hatta wuki an Malikin radiyallahu anhu. Ina nake nufi da nake cewa sun fi dubba Quraishi? Ya ce fa an hakaito daga Maliku radiyallahu anhu ƙala ya ce amma ana ni fala ufaddilu ahadan ala bad'atihi, ba ni iya fifita wani mahaluki kan tsokar jikin annabi. Kaga Shehu Tijjani sai yake sharhin mai Maliku ya kunshe a nan, sai ce yushiru ila majtama'at alaihi al-umma min tafdil Abi Bakr ala Fadima. Yace ƙunshi yayi maganar manufarta shine bai yadda da wannan ijma'in da aka yi ba, cewa Fadima ta fi Abubakar ya fi Fadima ba gaske ba ne, in ji Shehu Tijjani. Akhbara an nafsi annahu la yaqulu bi zalika, Malik yake faɗa shi bai imani da haka ba, bai yadda ba. Wasa kata amma yin shiru bai fito ƙarara ya faɗa ba, ya fito bai fito ƙarara ya faɗa ba, wasa kata. Ku ji da kyau. Wa zaharar karamatuka bima azharta fil Hasan wal Husaini wa humal muradani bir raihanatayn. Har yau girman ka ya bayyana a cikin Alhassan da Husaini, wanda su ne raihanatayn nan Da Busiri yake faɗa, Allah zai na auda atuhumaz zahra'u, wanda Zahra'u ta haifa. Fa innahuma kharaja min badniha radiyallahu anha wa anhuma, domin su sun fito ne daga cikin ta kai tsaye. Wa zahara taksisuhu laha fi lahina anzalallahu alaihi. Allah ya manzo Allah ya nuna keɓantar na Fadima yayin da Allah ya saukar masa da inna ma yuridu Allah lizuba ankum rijsa allabaitu dayrakum tadhira, in ji Shehu Tijjani. Fa hunaka jama'a sallallahu alaihi wasallam Fadimatan wa Aliyan wal Hasana wal Husaina wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wasallam. Da aya ta sauka, a aikace Annabi ya fassara aya, ya kira Fadima da Ali da Hassan da Husaini ya ruguntsuma tare da su. Washtamalat alaihim kisa'un wahidu, yasa bargo guda ɗaya lulluɓe su su biyar, shine ahlul kisa'i. Wa huwa ma'ahum fil kisa'i, shi ma yana cikin bargon da su huɗu. Fa qala hina idin, a wannan lokaci, Allahumma haula'i ahlu baiti fadahirhum tadhira, ce to ga ahalin nawa da kace lizima an kuma rinci ahlu baiti, ya ce ga su. Duk wanda za ka ƙara ƙara, kai ka ga dama ka ƙara, shi dai Annabi ga waɗanda ya ayyana. Baka son bi zalika duna ahli baiti kullum, yake bance su da wannan ba tare da musharakar duk wani iyalin gidansa ba. Kowa za ka ƙara, Annabi bai shigar da shi ba. Wa yu'ayyidu ma qala Malikun bi adami tabdil Abi Bakr ala Fatima. Shehu Tijjani ce daga dalilan da suke karfafar gaskiyar maganar Maliku cewa Abubakar bai fi Fatima ba, ƙarara haka ya rubuta. Ku duba shafi na 5, za ku gani ya rubuta da manyan baki ga 'yan uwan mu Tijjanawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawman, ya ce Shehu Tijjani ce wata ran Annabi ya shiga gunna na Fadima, ya'ani ala Fadima alaiha salamu rabbi wa taslimatuhu, fa wajada al-Hasana wal Husaina bayna yadayya wa Aliyan hunaka na'iman fi nahiya, sai tadda Hasan da Husaini tare da ita, Ali na bacci a wani gefe. Fa qala, sai ce sallallahu alaihi wasallam, innaki wa hadhaini wa dhalika na'imu ma'i fi darajatin wahida fil janna. Fadimatu, da ke da waɗannan 'ya'yan naki da wancan mai baccin, daraja ɗaya za mu zauna gidan aljanna. Shehu Tijjani ce wallam yakun hada li ahadin minan nabi'ina wal mursalina fadlan an gairihim. Sai ya saki baiti na gaba ya wuce gaba, kai ta rage kuma man sha afalimin. Sai na aje wannan fasalin dan jan hankali. Wa ya riga ka? Shehu Tijjani ya riga ni. Sai na kuma aje.